وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai da jinjimun game da fahimta hadisin da muka karanta wanda mun yi sati uku muna ciki, hadisi cewa aftar alhajim wal mahjum. To malamai tun lokacin sahabai ake saɓani akan wannan, shi mutum da ya kahu shi kenan aji azuminsa ya karya kenan, shi kenan. In azuminsa ya karya kuma da sani ya yi, zai yi kafara ne kuma zai rama wannan hadisin ne, ko kuwa a bashi da hadisin saboda tazir ne? Tun da mutum ya yi ƙaho ya san cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ce aftara hajim wal mahjum, ana nufi kare wannan azumin mutum da ya yi a gangan zai rama azumi ne, zai yi kafara, kamar yadda karatu ke zuwa wanda ya ci ya sha amdan zai kafara ko kuwa kawai zai rama wannan ranakun ne. To lokaci bai zai ba mu dama mu koro manganun malamai ba, amma a cikin ku akwai tulabul ilm wanda suna da haƙƙi a yi wannan bayanin kaɗan. Akwai littattafai wanda ku ba ku da su, na nemi a dan karanta wani abu kaɗan a ciki saboda magana yana da yawa. Amma duk wanda yake da Auni Ma'bud shara na shi Abu Dawud da muke karantawa ya faɗaɗa magana mai kyau akan waɗannan sabanin malaman. In Allah ya sa mun dawo hutun sallah zan doki wani a taƙaice a ciki, amma da muke so mu kawo shi bai iktisar saboda mun daidai muna ciki Abu Daudan. Za mu karanta hadisi biyu uku wanda suke gan cewa wanda ya yi kahu da wanda aka masa azumin sa ya karya. Zan karanta wani littafi ana kira Tanqih tahqiq al-hadisi ta'liq. Zan karanta daga bayan ba ku kuyi photostat sa da Nasb Ra'i na Zaila'i wanda tullab ilmi za su iya muraja su kawo. Ko yanzu a cikin abin nan yan set naku za ku ji ya Shamila. Yanzu za ku iya yin karatu arha. Wallahi she mutum mai kasala ko mai mutuwan zuciya ko mai bacci kamar ahlu kafi shine zai sha wahala. Amma ko Shamila ne, mamaki rana na buɗe waya nan shi na gan Buhari, Muslim duka suna ciki, da na buɗe ko ina safa gashi dan hasata haka ga komai an zuba mu a ciki. Ina gan cewa yanzu da mutum kafin so littafi risala matashi hankali gashi a gida, kuma gashi zaka ya buɗe ka duba ciki ka shiga safahat. Wallahi talibin ilimi bai karatu yanzu shi ya kawo dan hasat da za a tura maka komai. Ta saura ka mutum zai koma Shamila. Shamilan kuma akwai wanda sun daidai an tankiyinsa an kara abubuwa wanda mutum zai karu a kai. Saboda haka na gani waɗannan littafin da muke cin kun koma Shamila, mutum man dai sai bacci yau i duba cikin littattafin a cikin Shamila zai samu waɗannan littattafin, shi koma a babu azumi sai fito da malumat mai kyau. Wannan shine talibin ilimi zaki wanda kullum yana neman karuwa, saboda duniyan ƙarshe ne. Kuma mutum bashi da ilimi za a mai da kai kama bol ne yadda wasa yara suke wasa da shi. Wani faɗa magana daga ka kama bol kafin ka fada can, wani kuma daga ka, saboda baka da ilimi, baka da abin da zaka zaba. Kawai wani zai ce a gabas, wani ce yamma, wani ce a arewa, shi ka rasa yadda zaka yi, musamman jahili ne kai baka yi karatu ba.
Ko an yi karatun ya aka kare shi, an samu sawabu min indillah. Sun haka nake so mu dan karanta a taƙaice kaɗan. Shi na da saƙon da zan muku don mu ba da hutu. Karanta farko, abin da zai karanta farko, wanda suna gani cewa lalle ne wanda ya yi kahu a cikin watan Ramadan yana da azumi, ko ba Ramadan ba yana da azumi, to azumin ya karya. A kansa za mu yi magana kaɗan insha Allah. Malam, bismillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yau 4 ga watan 12, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1437, 6 ga watan tara shekara ta 2016 miladiya. Wannan kuma shine darasi na 16 a cikin kitabu siyam a cikin Sunan Abi Dawud. قال الإمام ابن عبد الهادي: مسألة الحجامة تفطر الحاجم والمحجوم خلافا لأكثرهم، لنا قوله أفطر الحاجم والمحجوم.
Imam Zaila yake, Imam Abdulhadi yake cewa bangara ce da an yi saɓani da yawa cewa wanda ya kahu da wanda aka masa azumin su ya karya. Ya ce lana kawul, muna da abun cewa zan fada abun da ra'ayinmu da hadisan da muka ta muna da abun cewa kai. Na'am.
رواه بضعة عشر صحابي.
Ya ce sahabai 13 ko 19 suka ruwaito wannan hadisin da aka ce bid'a ta ashara, 13 zuwa har 19 shine ragin kauli. Ma'ana duk sun ruwaito cewa aftar hajim wa mahjum. To amma dukansu ba hadisan sun tabbata ba ne duka. Akwai wanda suka tabbata, akwai wanda ba su tabbata. Hadisi guda 19 suka yi bayani akan wannan aftar hajim wal mahjum. Na fata an gane. Bismillah, koro ɗaya biyu mu ji.
وأخذ به علي وابن عمر وأبو موسى وأبو هريرة وعائشة.
Ya ce wanda suka riƙe wannan nassin a cikin sahabai, ka ambace su. Suwa? Shi na li shi na gaba.
وابن عمر.
Ibn Umar.
وأبو موسى.
Abu Musa.
وأبو هريرة.
Abu Huraira.
وعائشة.
Na Aishatu. Kaɗan kenan.
إلا أن أكثر الأحاديث ضعاف.
Kuna gane karatun? Waɗannan sahabai kaɗan kun koma Ibn Kayyim zai kara maku ce waɗannan suna cewa waɗannan sahabai ajila suna ce duk mutum da ya kahu da wanda ya bi kahu da wanda aka yi masa bas da azumi, da waɗannan sahabai ijtihadu suke na fahimtar su kenan. Kuna gane wannan? Sake maimaita sunan sahabin don ku ji.
وأخذ به علي
Shi na Ali fatawansa kenan.
وابن عمر.
Ibn Umar fatawansa kenan.
وأبو موسى.
Abu Musa Shi'ar fatawansa kenan.
وأبو هريرة.
Abu Huraira fatawansa kenan.
وعائشة.
Na Aisha fatawansa kenan. Kaga bakarin mangana ba ne, karatu satihiya ba daɗi. Ku ji yadda jigajigai suke magana, don zaka yi magana kar ka soke karatu. Waɗannan abin da suka faɗa kenan cewa gashi aftar hajim wa mahjum. Na fatan gane. To she malam ya ce to hadisin guda 19 ko guda 13 akwai mafi yawa da'ifai ne, kaɗan ne wanda suka inganta, kaɗan na daga cikin wanda suka inganta.
فنحن
Saboda talibin ilmi kafin ka yi wannan bayanin ka tattara hadisan guda 13 zuwa guda 19 ka ji me suka inganta a ciki. Shi yasa nake so ba ku photostat don ku yi muraja'a, kuma da wanda suke da Awani Mabut Ibn Qayyim sharan da Ibn Qayyim aka nakala waje mun shi ai ko kyakkyawan bayani safahat shi ku karo absa ilimin ana wannan bayani ka gamsu ka kim ka koshi da wannan ilimin. Na fata an gane. Na'am.
فنحن ننتخب منها.
Yace za mu zazzaba a ciki mu fita da wanda suka inganta, mu bayyana kuma wanda muka ginda akwai dai kaula a ciki. Ya ce farko.
قال الإمام أحمد.
Imam Ahmad ya ce.
حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن يحيى بن أبي كثير عن إبراهيم بن عبد الله بن القارث عن السائب بن يزيد عن رافع بن خديج عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أفطر الحاجم والمحجوم.
To ya ce hadisi da yake nan hadisin waye ne?
قال أحمد بن حنبل: أصح شيء في هذا الباب حديث رافع بن خديج.
Kana sauri.
Kuma farko ko hadisin wayar waito wannan hadisin ƙarshe a wajen manzo Allah?
رافع بن خديج.
Rafi ibn Hadij. To ku ci gaba. Rafi ibn Hadij yana da yawa hadisi a cikin wannan maganganu. Shine ko wannan hadisin cewa aftar hajim wal mahjum. Na'am. Shi ya ce me?
قال أحمد بن حنبل.
To zai ikawo maka ilal wannan hadisin, shin ya tabbata ko bai tabbata ba?
أصح شيء في هذا الباب.
Imam Ahmad ya ce a cikin babi, ma'ana yana nufi duk hadisi ɗaya ɗaya wanda ya hukunci zuwa guda 19. Kowane babi aka yi bayanin hadisi, kowane ɗaya ɗaya ana kira babu. A cikin wannan bayanin ya ce asahu shay'i, wanda ya fi inganta a cikin wannan babin shine mai?
حديث رافع بن خديج.
Ya ce wannan hadisi Rafi wanda muka karanta shine ya fi inganci. Ko guda 19 ne zan koro su baki ɗaya, to wannan ne fi inganci a wajen inji Imam Ahmad. Na'am.
وقد روى هذا الحديث الترمذي.
Ya ce a cikin wannan mai littafi ke ne ke gaya maka, ina hikaito maka wannan illolin hadisin guda 19. Imam Ahmad ya ce in ka tattara su akwai da'ifai, amma wanda ya fi inganci a cikinsu shi ne hadisi Rafi, shi ne asahu shi ne ya fi inganci fiye da sauran. Shi ya ce kuma me?
وقد روى هذا الحديث الترمذي.
Ya ce Tirmizi ya rawaito wannan hadisin.
وأبو حاتم البستي.
Abu Hatim ya rawaito shi. Wa yake nufi Abu Hatim? Me yake nufi Abu Hatim? Wane littafi? Ibn Hibban. Muna da Abu Hatim da yawa, amma Abu Hatim Ibn Hibban ne a nan wurin, wanda littafin sa ya tahqiqi ya kai 18, Sahih Ibn Hibban. Na.
وأبو القاسم الطبراني.
Eh, da Imam Tabarani, Ma'ajam Kabir, yanzu nuskansa akwai shi, na da wanda aka yi ba yi tahqiqinsa ba, nuska ya kai 20 da wani abu. To amma yana buƙatar tahqiqi, ban san ko yanzu an yi tahqiqinsa ba.
والحاكم في المستدرك.
Babban. Hakim kuma ya rawaito wannan hadisi a cikin Mustadrak.
وقال الحاكم.
Imam Hakim da ya rawaito wannan hadisi me ya ce?
صحيح على شرط الشيخين.
Ya ce ya inganta a bisa sharcin Buhari da Muslim.
حكم به علي بن المديني بالصحة.
Ibn Madini, manya-manya malamai, ya hukumci wannan hadisi cewa ya inganta.
وفي قوله بعض النظر.
To shi malamin da yake ta hakikin ya Abdulhadi ke cewa fada wannan akwai abun cewa a cikin wannan saki mangana haka.
فإن ابن قارف تفرد به مسلم.
Ya ce ai akwai wanda ake kira Ibn wa?
قارف.
Ibn Karif ya yi tafarrudi wannan hadisin, Muslim ya yi tafarrudi a ruwayansa, ma'ana har yanzu wannan hadisin bai samu gindin zama ba, wanda Imam Ahmad ya ce shi ne fi inganci akan wani babi. Kun sai cikin wannan hadisin baki ɗaya Muslim ne ya ruwaito aftar hajim wal mahjum, Buhari bai ruwaito wannan hadisin ba, kamar yadda karatu zai zo. Na'am.
وروى في صحيحه عن إسحاق ابن راهويه.
To Muslim kenan ya ruwaito wani hanya daban, me ya ce?
عن عبد الرزاق بإسناده. وقد رواه الحاكم من جانب معاوية ابن سلام عن يحيى بن أبي كثير بإسناده صحيح. بإسناد صحيح. ولم يتفرد به معمر أيضا. وقال إسحاق بن منصور هو غلط. وقال يحيى هو الشعبي. الحديث الثاني.
Wannan kage malami ya maka ya saki bidun kai ya ta'ana hadisin a can cewa wane tafar da bihi Muslim. Me yake sai ce inda tafar da Muslim ne sika ne meye? To she ya bari shiru, she koro ma hadisin kuma wata hanyar da ya tabbata wajen Muslim. Ala kulli hal, wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi, hanyoyin sun tabbata, Imam Ahmad ya inganta shi. Aftar hajim wa mahjum, muna da hadisi ƙwaya ɗaya wanda ko ina za mu iya gya kowa da shi. Na fatan gane. Ko da wanda suna gan cewa an yi tafarudinsa, wanda Ibn Abdulhadi ya ishara a kai, wanda yake sai soki wannan hadisin zai iya yi bayana kai, zai iya ɗauko wannan. Na'am, hadisi na biyu.
الحديث الثاني قال الإمام أحمد: حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عاصم الأحول عن عبد الله بن يزيد عن أبي قلابة عن أبي الأشعث عن شداد بن أوس أنه مر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الفتح على رجل يحتجم بالبقيع ل18 خلت من رمضان، فقال: أفطر الحاجم والمحجوم.
To, waye ne aka ce rawaito hadisin? Karanta sanadin.
أبي قلابة عن أبي الأشعث سيكون عن شداد بن أوس أنه مر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shaddad bin menene?
بن أوس.
Bin Aus. Shi kuma mangana hadisin sa an ruwaito shi daban-daban, cikin sa ko wanda Abu Dawud ya ruwaito shi. Hanya biyu kenan. Cewa lokacin zamanin fatahu Makka ko kafin a tafi kenan, an wuce manzan ya wuce Baki'a lokacin Ramadana, shine fada wannan kaulin. Ya gan wani ana masa kahu, ya ce to wanda yake da wanda aka masa duk bas da azumi. Na'am.
ورواه أبو داود والنسائي.
Wannan shine abin da muka karanta, Abu Dawud da Nasa'i.
وابن ماجه.
Da Ibn Majah.
وأبو القاسم الطبراني. وأبو حاتم ابن حبان. والحاكم في المستدرك. وقال: هو حديث ظاهره صحته.
Eh, ya ce a zahirinsa sahihi ne, amma za bi daki-daki shan zubar sha ke kira ilal. Hey malamai, wannan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gata. Wani hadisi mun baka da nusuwa zaka yi barna ban kasa. Sanadin zahir za a gani shi sa ake kira ilal. Imam Daraqutni yana da littafin ilal fiye da juzi 30, bai ma gama fita ba, ban sani ba iya abin da yake a nuna ba gama ba. Shi na doki hadisi ƙwaya ɗaya irin wannan sanadin samu kai mutum ne farkon hadisi, ka kalli sanadin, in ma Allah ya baka zauki na sanadi kenan, za ga an wani an wani, ka san su rijal sahihi ne. To akwai illan abuye shi ake kira ilal, wanda in ba malamai ban ji mai malamai ba wanda zai gane wannan. Taklidai muke yi da yawa, ban ji mai malamai su zai biyo ya ce ko da rijalin da aka ambace su mazaje ne, to amma an yi wahami wani wuri wanda ba shi ba ne. Mutum da yake faɗa gaskiya wata na zai tuntube baki, tuntube baki ba kowane zai gane ba, karen ya yi amdan ban tuntube baki ne. To shi ake kira ilal. A zahiri daidai ke, amma zabi daki-daki akwai abin cewa. Shi sa labari shan tsaya. Yanzu nan mun tashi a nan za mu fita, aka ce me aka ce farko fara karatun, wace kalmar shahada na yi, inna alhamdulillah ko me, kowa zai kawo ruwayansa. To kaga amma za ittifaq da an fara da bismillah, to amma kowa zai faɗa maka abin da ya ji. Saboda ilimin hadisi shan tsaya shan tace. Na'am.
وأبو حاتم ابن حبان والحاكم في المستدرك. وصححه أيضا أحمد بن حنبل وعلي بن المديني وإسحاق بن راهوية وعثمان بن سعيد الدارمي وأبو حاتم بن حبان. واستقصى النسائي طرقه والاختلاف فيه في السنن الكبير.
Imam Nasa'i ya duk wannan hadisin ya yi wani ajza a kai, ya tattara sanadin, ya mai da shi sanadi, ya fito da hadisan hanyar ƙwaya ɗaya, saboda wannan iftar hajima mahjum, saboda yana sai tabbatar da hadisa wajen manzan Allah, ajza ya akai. Ai malamai a daina bacci, mu lokacin yayi mana yawa ma. Wani yana wallahi malaman mu ko wanda muka same su ƙarshen zamanin su Bin Baz da Usaimin. Usaimin ka'ida ya ga tulabul ilm, ya ce talibin ilmi kar ka yi bacci shi bakin ya doke ka, amma ka kwanta a gado baka jin bacci, ya ce ba talibin ilmi ba ne kai. Ka kwanta kana ta birgima bacci zo masa, ya ce ba talibin ilmi ba, kana karatun bacci doke ka, kana karatun bacci doke ka shine talibin ilimi. Kana karatun bacci doke ka shine talibin ilimi. Amma kawai ka ji kana birgima kafin ka yi bacci, ya ce rogo ne kai. Wallahi na sami irin wannan da shekaru 30 da ya wuce, 'yan Fulani da suke yin karatu a zaure, wanda muke karatu da a zaure a nan Kano, akwai irin nan taliban. In ka gan ba Fulatani da a nan shekaru 30 40 da ya wuce wanda suke karatu zaure, littattafai ma haddace suke yi. Wallahi ba zai bacci ba, shi dai na karatu a waye gare kwanta kan littafi. Haddace lisara duk haddacewa suke.
Yanzu waɗannan ɗaliban ilimi babu. Ya shi ila mara rahimahullah. Ɗalibai Fulani da wanda muke karatu a zaure a wajen malamanmu, lisara na aka biya masa zai ta haddace shi, i karanta shi yadda ka san nasu Qur'ani haka zai haddace shi. To amma yanzu yana nan duk wanda ya dan karanta arba'un hadisi ya haddace sanan da mace ya zama malami. Inda ya riga ya zama ya ce inna alhamdulillah ya kabbara, to ya zama malami, ya zama Imam Ahmad, an gama. La'ala alwalan kirki ma ba zai iya ba. To annan shine tashi hankali. Har kafa hujja doki bindiga ya ke mutane, Allah ya ce manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine barna a ban kasa. Sha nuna maka yara a Maiduguri wanda ba su gan iyayensu ba, ba su gan kowa ba, zaka zuba da awaye a zubai. Wayansu ba iyayensu guda biyu, wani mutum ɗaya suna nan ba san kwai na suke ba, ban da mata ban da yara, kuma haka an bar su a zubai. To in ka tsaya zaka duba shanin Allah, don da mutum da ya kashe waɗannan kuma ya bar su haka, ko ajini ne aka baka ba za a ce in ka kashe yayanka bar su haka azbai ba, ba. Wannan shine fasadi fil ard. Ya za a yi a kashe iyaye ka bar yara ba su da wizir, ba su san komai ba, a bar su a zubai suna tangade akan hanya. Miliyoyi yara ba ilimi, ba ciyarwa, ba komai. Jama'a wace irin ajini ne? Kuma an shiga gari yadda 'yan wasu je, in an gama kawai a ta ruwan famfo sha an sa poison, ice shi a ƙone, ice sha an ƙone ice don kara samun inuwa. To wace irin rayuwa ne wannan? Kwatatar ba su yi wannan ba. Ice shan ƙone don kara samun inuwa. To wani irin rayuwa ne? To ba wani abu ne irin karatu ba isbata akai. Ka yi karatu sama-sama. Ka ga rijal mazaje wanda Allah ya ba su. Ko manyan malamin mu nan da kuka ji sunayensu, akwai malamin da an biya masa muktasara kan katangansa yake zaune don kare yi bacci, katanga zai karatu a nan Kano. Katanga yake zaune domin da kendir zai ringa abin nan ci barbar, ya ringa karatu, yana nan zare yana karatu don kare yi bacci. Yanzu akwai irin wannan ɗaliban. Duk wanda ya haddace hadisi biyu uku ina da kyau, manzo Allah ya ce balliguni walau aya, ina da kyau. Amma kar ka zama mufti, kar ka zama komai ruwanka, kar ka doki kanka malami. Kai mai wazi ne, amma ka yi hankali ka sai wajen da Allah ya sa da kai. Amma ba ka zaka yi barna. Amma yaro bai wuce shekarar 25 ba ya zama mufti, ya zama annabi, kawai ya tashi na ba da umarni, ya san nasu mansu, ya gama, ya hada aya, ya san komai, ya yi fatawa a yi a tabbatar da daula. Jama'a ai zaka yi tunani tuku, zaka yi tunani shin abin da muke ciki daidai ne? Annabi wanda babu irinsa a duniya, ba taba halitta irinsa ba, ina da addu'a da yake alama adina fi maktalafna fihi. Addu'a yake Allah ka shirya da mu abin da muka yi saɓani da sauran Yahudu da Nasara. Shugaban talaka wanda bashi da wani kwankwanto daga wahayi ne direct. Yaro ba ko ce shekara 25 ba ka zo kana abin da ka gani dan ba ka jin wani abu, shin abin da nake ciki daidai ne? Kun ga yadda manyan malamai suke, kun ga yadda karatu yake, ka ga mutum da suke. Hadisi ƙwaya da Imam Nasai ya tsaya ya bi hanyoyin ya wallafa littafi a kai, aftar hajim mahjum, don a fito da hanyar don aiki manzo Allah ba wasa ba ne jama'a. Na'am.
وروى مسلم في صحيحه من طريق أبي قلابة عن أبي الأشعث عن شداد حديث إن الله كتب الإحسان على كل شيء. وقد ضعف يحيى بن معين هذا الحديث وقال هو حديث مضطرب.
Kaga hadisi Muslim nake na ake gyaran sa. Kaga yadda karatu yake. Hadisi Muslim ne Yahya ibn Ma'in yake cewa akwai hadisin wannan hanyar muttarib ne akai. Kon gaba kon baya, a ce yau gobe a ce kaza, jibi a ce kaza, akwai magana kansa. Muslim kenan. Akwai su hadisan da malamai sun soke su, amma mafi yawa sun inganta. Ilimi ne babun wasa ba ne jama'a. Ligiman da ake yi da wasu yan wake na Allah ya saka masa iyayenmu, Allah ya ji kansu, da sun doki littafin da aka buga shi bugun zari, ai bugun Misra, jan takarda, duk abin da yake ciki kamar daga lauhi mafuza aka sauko da shi. Samarkandi, Duratu Nasihina, Tankiyo Kaula Hasisi.
To waɗannan littattafan shi ka ringa jin wani hikaya shi ka ce ba duniyan ba ne. To kuma sha riƙe shi ana karatu ana kuka da kaikul ahbaru. Littattafai ne in kasuwa, in cuwa-cuwa ne a wajen karatu. An buga waɗannan littattafan amana an iyayen ba abin da suka sani sun gan kamar karatu a jitse ne aka tattara ko ina aka ɗauka. Shi da Allah ya fi masu iya abin da suka sani kenan a yi abin nan. Wannan na hadisan. Na'am.
وقال الإمام أحمد لما بلغه عن يحيى بن معين أنه قال ليس فيها حديث يثبت، يعني أحاديث فطر الحاجم والمحجوم.
Wa ya faɗa wannan?
إمام أحمد. هذا الكلام مجازفة.
Sake maimaitawa.
وقد ضعفه يحيى بن معين هذا الحديث وقال هو حديث مضطرب.
To.
وقال الإمام أحمد لما بلغه عن يحيى بن معين أنه قال ليس فيها حديث ثابت، حديث يثبت، يعني أحاديث فطر الحاجم والمحجوم.
Yahya ibn Ma'in ya ce hadisi guda 19 ko guda 13 cewa aftar hajjim mahjum, Yahya ibn Ma'in mutashaddidi na wajen naqdin ya ce ba hadisin da ya tabbata baki ɗaya da wanda yake Muslim ma. Ku gane karatun. Ba Imam Ahmad ne ya fara ba, shi Imam Ahmad ya inganta hadisin farko ba fulatan ka gane karatun. Saboda haka ba mi Ahmad ya fa ba wancan ba, mangana Yahya ibn Ma'in ne. Sake karantawa. Shi Imam Ahmad lokacin da ya ji cewa Yahya ibn Ma'in ya ce aftar hajim wa mahjum, ya ce ba hadisin da ya tabbata guda 10 nan ba wanda ya tabbata a cikinsu baki ɗaya, in ji Yahya ibn Ma'in. She Imam Ahmad ya ce ya wuce gona da iri kaɗan, ina mai tace wansu a mai isa su condemn, ya ce la. To gaga waɗannan hadisan ke na ake ta ligima kansu na ba ta gane. To mu saya nan saboda za maka fito sai karanta, ba za mu iya gama wannan ba. Karanta ƙarshe mu ya ce.
وروى الميموني عن يحيى بن معين أنه قال: أنا لا أقول إن هذه الأحاديث مضطربة والله أعلم.
Ya ce ni ba zan ce ba. Waye kuma ya faɗa? Yahya ibn Ma'in na kenan. Amma wancan Yahya ne ya ce?
Haka ji shi ne.
Shi ne, amma farko mangana shi ne abin da aka ji a gunsa. To kaga a wajen Yahya ibn Ma'in hadisin baki ɗaya aftar hajji wa mahjum, a ta wanda yake ci Muslim ya ce ba abin da ya tabbata wajen manzo Allah kan wannan hadisan sallallahu alaihi wasallam. To wannan waɗannan hadisan ligingimun su kenan. Insha Allah za mu karanta kaɗan kuma wanda suke cewa daga baya an yi ruksa, wanda ma ya yi kahu da wanda aka masa suna da azumi. Saboda karatu yana da yawa, za a yi fito sai a ba ku yi karatu don ba za mu samu ba ta lokaci. Karanta kuma wannan a nan na nasiburai kaɗan nan nan.
حديث آخر للخصوم. روى البخاري.
Ya ce hadisi kuma wanda suke rigima da farkon mutanen farkon wanda suke cewa ta mun ce sahabai guda biyar suke goyi baya ce aftar hajji mahjum. Ƙarshe Yahya ibn Ma'in ya ce waɗannan hadisan ba wanda ya tabbata. Shi Imam Ahmad ya ce ta ya wuce gona da iri, ma'ana gunsa hadisin farko ya tabbata. Hadisin farko da muka karanta, hadisin menene?
رافع بن
Rafi ibn Hajij. Kuma Yahya ibn Ma'in ya soki hadisin wanda ya zo wajen Muslim ma. To wanda suka ga ya tabbata suke gan wannan aiki da shi. To ga hadisi na biyu wanda su Imam Bukhari suke kuma a kai suke. Imam Bukhari da almajirinsa Imam Tirmizi suna gan cewa akwai hadisin da ya soke wancan hadisi. Karanta kaɗan.
روى البخاري في صحيحه من حديث ثابت أنه سأل أنس بن مالك: أكنتم تكرهون الحجامة على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟
Na'am. To. Wannan hadisi a cikin Buhari ke. Na'am.
قال: لا، إلا من أجل الضعف.
To dan gidan manzo Allah ne sallallahu Anas ina dan shekara 9 ka kai ma wajen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Buhari wancan hadisi aftar hajji wa mahjum bai ruwaito shi ba, shi ruwaito wannan.
Tambaya aka ma Anas dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shin lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai dan gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shin kuna karhanci, kuna kin yin mai azumi kar kuna hana ko ba kwa so mai azumi kahu da wanda aka masa? Shin lokacin manzo Allah ana karahiyansa, ba a son sa, ana kyashinsa, ana kyamansa, an hana? She ce la, ba ma so. She me?
إلا من أجل الضعف.
In ka ga mun hana she wanda an masa an fito da ginin ba zai kasa yin azumin, shake hanawa, amma lafiyan ka kalau ka yi hijaminka. Kun gane wannan karatun? Wannan Buhari ne ya rawaito shi. To can masu rigima sun ce ai wannan magana na Anas ba magana manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Magana manzo Allah ya tabbata can aftar hajim wa mahjum, magana ta kare. Anas ne fada nasa ne. Amma kuma Buhari ya tambaya ne Anas kuma dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi jin abubuwan da suka faru. Ya ce a'a, ba ma kin yin kahu, abin na mutum kahu ko wanda aka masa, shi dai an ga mutum da ya yi in ya yi zai zama masa sababi har azuminsa isha zai zama masa da'af a gangan jikinsa, shi muke ki. Amma ba haka ba, ba ma ki a lokacin manzo Allah ya. To in dai har wannan mangar mashhur na a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas ina gidan har manzo Allah ya bar duniya, ce Anas bai san wannan karatun ba, zai wahala. Wannan abin da su Buhari ka dogara da shi kenan. Na'am.
حديث آخر.
Ya ce ban da wannan, kun ga wannan Buhari ya rawaito shi. Na'am, na biyu.
دال على النسخ. روى الدارقطني في سننه من حديث خالد بن مخلد عن عبد الله بن المثنى عن ثابت عن أنس قال.
Ibn Musanna da Khalid menene? Farko akwai Khalid menene?
خالد بن مخلد.
Al-Qattani ko?
Haka dai na gani.
Eh, akwai Katawani.
نعم. عن عبد الله بن المثنى.
Eh, kasa alfansar Khalid bin menene?
بن مخلد.
Bin Makhlad.
نعم.
Al-Qatawani. Na'am. Da Abdullahi ibn Musanna ko?
نعم. عن ثابت.
To.
عن أنس قال: أول ما كرهت الحجامة للصائم أن جعفر بن أبي طالب احتجم وهو صائم، فمر به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أفطر هذان. ثم رخص النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد في الحجامة للصائم. وكان أنس يحتجم وهو صائم. انتهى. قال الدارقطني: كلهم ثقات والله أعلم.
Kullu me?
كلهم ثقات ولا أعلم له علة. قال صاحب التنقيح.
A saurara. A ga yadda ilmi yake. Imam Daridin da ike sikka ne, shi ina goyi bayan irin fahimta Buhari kenan. Aka ruwaito a ji shi, sai fito da hukunci guda uku ko huɗu a ciki. Karanta farko a ji su mu ci gaba.
أول ما كرهت الحجامة للصائم أن جعفر بن أبي طالب.
Ya ce farko abin da ya sa da ake kin yin kahu shine Jafar bin menene?
أبي طالب.
Ina Abi Talib, dan washe na Ali kenan, wanda Jafar wanda kowa ya sani. Na'am.
احتجم وهو صائم.
Ya yi kahu alhali na azumi.
فمر به رسول الله صلى الله عليه وآله
Shi manzo Allah ya wuce a ina yi sallallahu alaihi wasallam.
فقال: أفطر هذان.
Shi ya ce da shi. Eh, ya ce su biyun duk sun azumin su ya buɗe.
ثم رخص النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد في الحجامة للصائم.
Shi bayan wannan manzo Allah ya yi ruksa cewa to hukuncin da yake nan. Karahiyan shine manzo Allah ya ce da Ja'far, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ja'far ya gan Ja'far yana kawai ya ce aftara sa'im, aftara hajim wa mahjum. Daga baya wannan shi ya ce ya yi ruksa. Magana nawa kenan? Yi magana biyu kenan.
نعم.
Ya yi ruksa akan wannan shekaran, ya sake yi ruksa. Me ya ce? Magana biyu kenan. Na'am.
وكان أنس يحتجم وهو صائم.
Anas kuma ina kahu alhali na azumi. Anas dan gidan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To.
انتهى.
Ya ce magana ta kare.
قال الدارقطني: كلهم ثقات.
Daraqutni ya ce, Ya ce duk hadisai ya inganta.
ولا أعلم له علة.
Ya ce ban san da ita da illa ba.
انتهى.
Intaha. To.
قال صاحب التنقيح.
To wanda za su rushe wannan hadisin sun ce Daraqutni malami ne, amma ka wuce Ka yi tasahula nan wurin. Do shi Khalid ibn Makhlad Alkatawani shi'i ne, dan shi'a ne, yana da mummuna akida, hadisansu ba yarda da shi ba. Na fata gane. Na biyu, Abdullahi ibn Musanna shi ma da'ifi ne. Don me zaka tabbatar mana hadisin? Na uku, wani ruwaya da aka bi wannan da aka ce Ja'far manzan ya wuce masa, akwai ziyada wani ruwayan da an ce lokacin fatuhu Makka ne, lokacin fatuhu Makka ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce shi Ja'far ina hijam, ya ce aftar hajim wa mahjum. Ya ce kafin wannan lokacin ai Ja'far ya mutu radiyallahu anhu. Ya ce ilorin da aka gane kenan ya mutu kafin fatuhu Makka. Ya ce to don me za in ji shi Ibn Abdul Hadi, za ka ji maganarsa kaɗan abin da zai faɗa wannan. Me ya ce?
هذا حديث منكر لا يصح الاحتجاج به لأنه شاذ الإسناد والمتن.
A shazi dai ba za a taba yarda ba. Shazi a kan me? Waɗannan cana hadisin man wanda Imam Yahya ibn Ma'in ko ya ce hadisin la yasbutu, she sha ce shazi ne, shi ya tabbatar da hadisin awalin kenan. Na'am.
وكيف يكون هذا الحديث صحيحا
Ina cin gyaran Daraqutni kenan.
نعم. وكيف يكون هذا
Don me Daraqutni zai ce wannan hadisin, don me zai ce Daraqutni ce wannan hadisin ya inganta?
نعم.
Shin ji Abdulhadi kenan sabon tanke.
ولم يخرجه أحد من أصحاب الكتب الستة.
Ya ce duk littattafai guda shidan ba wanda ya rawaito wannan hadisin.
ولا هو في المصنفات المشهورة.
Baya cikin musannafat da aka sani. Muna da sunan, muna da sahihi, muna da agiza, muna da Muwatta, muna da masanid. Ya ce ba wanda ya rawaito shi.
ولا في السنن المأثورة.
Eh, wala sunan mansura wanda aka rawaito su.
ولا في المسانيد المعروفة.
Wala masanid, Musnad Imam Ahmad, Musnad kaza. Ya ce ba wanda ya rawaito wannan hadisin.
وهم يحتاجون إليه أشد الاحتياج.
Ya ce waɗannan kutub baki ɗayar masu littattafai nan ya take tashi ne. A can cikin littafinsa ya ce ba wani littafi, a wani littafin da aka rubuta na ji ne an rubuta shi na duniya ya wuce gona da irakan.
ولا نعرف أحدا رواه في الدنيا إلا الدارقطني.
A mala to wani Daraqutni shi ya ruwaito, shi kada ya ruwaito a duniya, shi Daraqutni ne. Kage malamai ina sai tabbatar da mazabansa ne. A ya zaka ce duniya na baki ɗaya Daraqutni kawai ya ruwaito shi?
Wai wannan hanyar?
Eh, wannan hadisin Khalid bin Makhlad da Abdullahi ibn Musanna cewa Ja'far ibn Abi Talib yana kahu, manzan ya wuce, alhali yana kahu, manzan ya ce aftar hajim wa mahjum, shine ke rushe wannan sanadin. Tunda ya Imam Daraqutni kwamfutan malamai yake cewa ba wanda aka san da wannan hadisin, hadisin sahihi ne, sabit ne. Babu shakka waɗannan mazaje mazajen manya malamai sun ruwaito a gunsu, to amma ba sa cikin rijalinsu. Na fata an gane. Buhari kan ruwaito hadisa wajen mutum amma baya cikin sharcinsa. Haka ne waɗannan rijalin sun ruwaito sahihi, masu ruwayan sahihi sun ruwaito, rijal sahihi ne sun ruwaito hadisa a gunsu amma ba sa cikin sharcinsu. Ba gane ba me na ce? Shi Abdullahi ibn Musanna, Buhari kan ruwaito hadisinsa amma bi mutaba'a ne, baya cikin shircinsa. Shi Buhari ba kowane namiji ne, kowane mutum ne ya ruwaito hadisi a gunsa ina cikin shircinsa. Ikan doko mutum idan raka shi sake shi wuce, ina buƙatar yi mutaba da shi, amma shi kansa ba za a amfani da shi ha kawai ba dalili. Shi sa ba kira rijal sahihi. Abdullahi ibn Musanna zai yi Buhari ruwaito hadisi a gunsa amma bi mutaba'a.
A sahihinsa ko
Ya sahihinsa, amma ba za a yi amfani da shi saboda akwai wanda ya ruwaito a cikin sahihinsa, amma su kaɗai haka in ba wata hanya ba zai ruwaito shi, bai cika sharcinsa ba. Ku da kiwa na ka'ida. Shi san ka koma can, shi Ibn Abdulhadi ya yi adalci a can, ya ce waɗannan rijal ne wanda sahihan sun ruwaito su, amma Waɗannan duk da'ifai ne. Gaba, ci gaba, zai fara maka ci.
نعم. رواه عن البغوي عن عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد به، وكل من رواه بعد دار قطني إنما رواه من طريقه.
Ya ce duk duniya ba wanda ya rubuta wannan hadisi. Ibn Haji ke ma wannan jafa'in, Allah ya ji kansa, yake cewa malamai bai yarda da hadisin ba. Ya ce duk wanda ka gan ya ruwaito shi da ina sai tabbata shi ba duk duniya wanda ya ruwaito hadisin ba Daraqutni ba. Shi dukkan su sun ruwaito na wajen hanyar Daraqutni. Shi ya ce me?
نعم. ولو كان معروفا
Ya ce da hadisin abun sani ne, an san shi,
لرواه الناس في كتبهم.
Da duniya sun ruwaito shi.
وخصوصا الأمهات.
Ya ce ummahat, manya-manyan littafai.
كمسند أحمد.
Ga Imam Ahmad.
ومصنف ابن أبي شيبة. ومعجم الطبراني. وغيرهما. ثم إن خالد بن مخلد القطواني وعبد الله بن
To zai soke shi. To shi nake tambaya, menene alkatwani?
القطواني.
To wa shi ne?
نعم.
Ba kowane Khalid Makhlad ne, akwai bambanci. In baka kara wannan ba za ka yi barna.
نعم. وإن كان من رجال الصحيح.
Ka gane, min rigar sahihi daban, min rigar shartin rigar sahihi daban. Kana gane karatun? Buhari kan dokko mutum i ruwaito shi bi mutaba'a, amma shi kadai i ruwaito shi ya isa la zai amfani da shi ne wuce.
نعم.
Bai isa ba a doke shi kadai a amfani da shi.
نعم. فقد تكلم فيهما غير واحد من الأئمة.
Kadi tukullima.
قد تكلم فيهما غير واحد من الأئمة.
Ya ce ai manya malamai su yi magana kansa ba mutum da ya ba.
قال أحمد بن حنبل.
To Imam Ahmad shi ya sanani akan wannan.
في خالد له أحاديث مناكير.
Ina da hadisi munkari da yawa.
وقال ابن سعد.
Ibn Sa'ad shi ne ya wuce hankali Sa'ad.
نعم.
Ya ce me?
منكر الحديث.
Ya ce mai munkarin hadisi ne.
مفرط التشيع.
Eh, shi an ci sai wuce gona da iri. To.
وكان السعدي كان معلنا بسوء مذهبه.
Ya ce mai? Eh, ina bayyana mazhaban mummuna mazhabansa, shine shi an cin. To a yarda da wannan hadisi? To amma ya ce kana min rijal sahihi.
Ya abin da kace.
Eh, wannan shine. A shi sa yan shiya ba su da ilimi, da suna da ilimi za a yi ligima da su. Manyan malamanmu, hatta Buhari ikan doko mutum da yake da wani akida, amma ya san cewa bai san shi da karya ba, za a ruwaito hadisin don kara'in shi a kauro hadisin, amma shi kadai bai zai zama mutum ba, za a yi mukarana da shi. Shi sa ko wani dan bida'an da Imam Buhari ya Imam Maliki ya ruwaito hadisi gunsa, aka zarge shi, aka ce don za ka ruwaito wannan mutum da kowa ya san shi makaryaci ne, ya yi wani abu? Ya ce a'a, ba makaryaci ne, yana da illa. Shi ya ce wannan mutum na san shi ko yana da illansa, amma an jefo shi da sama har zai faɗi, ba zai ba manzo Allah karya ba, sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan magabatan suna da insafi. Wasu mutum da an san shi yana da ɗan wani abu, amma za a amfani da shi dai abun ya inganta wajen mutane, a doko a goyo da wannan sahihin don a goyo da shi ana yi. Kuna fatan gane? Shi sa da shi'a suna da hankali, za su yarda da Buhari, don Buhari na doko masu hankalinsu wani lokaci wanda ba su da ifrit ba, ika yi shadinsa akan, amma su kadila. Amma waɗannan masu waƙa cici da kada ganga da bakakin nan, wanda kula ila ila ba su iya faɗansa ba, shi la Allahu akbar suke cewa. Su waɗannan ba su ake mangana ba, Allah kuma ba san shi ba, karatu ma ba sa iyawa. Su waɗannan kunzumin jahilai ne, sun samu 'yan jami'a ne da wasu 'yan boko wanda suka kasa cin jarabawa, ana kin gwamnati da 'yan kawai da ake wasu hakimai sun ƙwace gonansu, shi a zuwa ƙwace masu gonansu, a tsaya ana kin Allah da manzansa, ana zagin sahabai. Kafirci ta waye ne, ba wani abu ba ne. Kafirci ba shi da kundin yin karatu, she ban yarda ba kowa ya mutu. Wannan shine kafirci. Haka ake ziga wasu 'yan kawai, inda wani hakimi ya ƙwace gonan kakansa, Dan shi ya zai ce kowa tagutu ne, duk abin da za a ya ce Allah akbar, shi kenan, shi da madan shi a sakiya rana ai tawaye kawai. Amma ba haka ba, waɗannan yaushe suka yi karatu? Ka gan insafi mutakaddimin, rijal sahihi ne amma ba sa cikin sharcin su. Saboda haka kafin ka yi nakdin Buhari da Muslim shi ka isa zaka karanta hadisin su. Saboda haka ilmaniyun sukan doki karatun Buhari a satihiyya su gan karatun haka yake, shi su soki hadisin. A sun san a bayyana haka ilmaniyanci bai san yadda jin zai yi goyon sa ya ringa yi abin da ya gani dama. Irin waɗannan ilmani wanda ba san karatu ba, sha doko hadisi a tawilinsa saboda ya ci hadisi na cikin Buhari. Haka Buhari ke ruwaito hadisi ne. Waɗannan da da kake magana kamar su abin da aka Abdullahi ibn Musanna, Buhari zai iya goyo da shi akan hadisi sahihi yadda shi wuce baya cikin layinsa. To jahil ya gani shi ai ka rijal sahihi baya cikin shartin Buhari, kawai amfani yayi da shi ya wuce. To shi wanda ya isa yake gano wannan hanyar, amma kai ahalari ma baka gane ba, ka zo ka shiga wannan marakan da Allah bai hace ka ba, kai baka taba san me ake yi ba. Na fata an gane.
Malam, daidai da wannan abu malam. Kenan malam, maganan da al-Imam al-Haythami ke a cikin Majma'uz Zawaid ya ce rijalu rijalus sahih ba tasihi ne ga hadisi ga isnadin ba kenan?
A'a, isnadin sahihi na kan abin da aka yi a nan wurin.
Na'am.
Karka mana fanci Buhari na da shirci.
Ai tambaya ne.
Sayan aika kana hada magana ne. Ya ce rijal rijal sahihi a gunsa ne kowane malamai da ka'ida rijal sahihi ne ya faɗa na rijal rijal sahihi ne, amma shi shirci rijal sahihi daban da shircin da malamai suka yi mutaba. Ka gan shi Buhari da ya zo, akwai mazajen da ya ruwaito su wanda malamai yau da gobe sun ce waɗannan malamin suna cikin shircinsa da ya yi wallafa littafin ya yarda da su. Akwai wanda kuma ba shircinsu ba ne, amma ya ruwaito su a bi mutaba, shine rijal sahihi. Ba wai ne rijal sahihi ma rijal da Buhari da Muslim sun ruwaito su amma ba sa cikin shircinsu. Mangara daban akan Buhari da Muslim da mangara da wani ya ce rijalu sahihi, ka'ida ya Albani ya ce rijalu sahihi yana nufi Buhari da Muslim suka ruwaito shi ba ne. Wannan sanadin an yarda zahiri rijalensa sahihi ne. To amma zai yi rijalun sahihi macinin akwai munkari.
Ni ma to ai tambayar da nake.
To ai ba can muke mangana ba, zaka rikice mutane sai mu gama wannan. To in ka ɗauko rijal sahihi kamar yanzu Haisami ya fada, sha doke sa ka'idan da Buhari da Muslim ya fada daidai ne, akwai bambanci. Shi Buhari zai ruwaito mutum da wanda aka a ce rijal sahihan, ma'ana wannan mutum Imam Bukhari ya ruwaito shi amma bi mutaba'a ne. To mutum da yake maka musu kamar dan shiya ko da bai sani ba, shi da ko hadisi ko ilmani, shi ce kana surutu ga wannan hadisin, ka ce wannan mutum ba ya da shi ba, Buhari ma ya ruwaito shi, ka ce kaga ya ruwaito shi na ma baya cikin sharadin sa, da'ifi ne, in shi kadai ne ba zai ruwaito shi ba. Ka fahimci magana?
Na fahimta.
Ka kusa ne? To ala kulli hal, mangaran biyu dai muna nan cewa mu muna tare da Imamu Bukhari cewa waɗannan hadisin sun tabbata da, amma ƙarshe dan gidan manzo Allah sallallahu Anas ya ce ba ma karahiya wannan abu shabin nan. Maza ba anabila suna sanantawa aftar hajim wa mahjum, amma muna tare da abin da Buhari ya rawaito shi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba ma raf'i ba ne, an fada lokacin sa ba yanda za a yi a ce wai Anas har lokacin rayuwansa yi wannan da mangana manyan malamai za mu zo kansa, amma nan za mu saya na da abun cewa insha Allah za a yi maku photostat domin ku karanta a gida. Mun za mu saya mu yi wannan maganan zai wahar da ni. To kafin mu rufe insha Allah, akwai nasiyan da zan maku wannan ranakun da muke ciki yanzu, wannan ranakun da muke ciki zuwa ranar iji, zan zo kansa. Karoni lakana mu, karoni biya mu. Ranaku ne wanda a cikinmu akwai wanda shekara ba zai kewaye su ba, wani shekara ba zai kewaye shi ba. Wannan ranakun ba za a sake samun sa ba a cikinmu wanda Allah ya kaddara ajalinsa. Kuma Allah baya ya rubuta takardar ba mutum ko shawarce ka, ko shawarce iyayenka, ko shawarce kasanka, shawarce shugaban kasanka ko unguwanka ko iyayenka ko matanka. Mutuwa ya zo kan tsaye kai kadai ma baka sani ba, za a sanar da kai kowace hanya kuma. To Ba wanda yake da gata a duniya kamar al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ranakun ranaku ne masu tsada wanda kowai ƙoƙari abin da Allah ya ƙarfafa shi yinsa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ranakun da ya kai a cikin wannan ranakun ayamun, waɗannan ayamun nan duk ayamun duniya kai, ya ce ba ranar da ya kai ranar Arafa duk ayamun duniyan baki ɗaya. Sa da aka tambaye Ibn Taymiyya goman farko na babban sallah da goman ƙarshe na Ramadan wa ya fi, ya ce darare Ramadan na ƙarshe sun fi dararen farkon goma na hajji, amma ranakun sun fi ranakun ƙarshe na Ramadan. Kuna gane wannan hikman? Darare a can in a ce rana ta faɗi zuwa keto alfagiri, ƙarshen Ramadan ya fi wannan dararen, amma ranakun sun fi ranakun Ramadan na ƙarshe. Saboda itlakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada ce ba a yamin duniyan da ya kai waɗannan ranakun da muke ciki. Shi manzo Allah ya kawo wani ka'ida da babu shi, ya ce wanda yake alheri a ciki ba wanda zai daidai da wanda ake alheri a ciki, shi wanda ya fito fagen yaki na kare addinin Allah, fagen yaki na gaskiya da ƙauna Allah da manzansa da difa akan Kur'ani, ya fito da dukiyansa da rainsa, amma bai dawo da ɗaya ba, ya mutu kuma ƙwace dukiyansa. Ya ce shi zai daidai wanda ya alheri a cikin wannan ranakun. Ku fahimce wannan zancen. Ashe akwai aikin da ya fi aikin jihadi, wanda ya tafi jihadi ya dawo da wanda ya je ciwo ya dawo bai kai wanda ya ake alheri a cikin wannan ranakun ba. Wani cikin ku wani bai taba kashe kanan gari ma akan wani ajini ne aka ce wani ya sha wahala ko wani abu ya yi ajini bai taba yi ba. To wannan ranakun an ce daidai da mutum ya je fagen yaki da dukiyarsa bai dawo da komai ba. Tun da Allah ya gyarbe ka da karatun Kur'ani, to kai ƙoƙari ka tsaya kana karatun Kur'ani, don kowa da abin da Allah ya hora masa. Wani Allah ya hora masa da kiyamun laili, to ka saya wannan ranakun ka gan cewa ka tsaya kan kiyamun laili. Wani Allah ya masa ilhama da zikiri, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa, ba zikiri na yanda an gan dama ba, zikirin da ya zo a wajen bakin manzon Allah shugaban talikai. Wani Allah ya fitina shi da yin addu'a dare rana zai daga ne ce Allah ka kece ni. Wani kuma zai yi azumi a gunsa azumi, to lokacin azumi ne. Wani lokaci kuma sadaka wanda Allah ya bashi kyauta kuɗi hannunsa yake baya cikin zuciyarsa. Wani kuma rahama to sai ma bayin Allah. To kowa wanda Allah ya buɗe masa aiki alherin da ya yi gonin a ciki, to ka yi wannan watannin. In ba ka yi ba to ka yi asara. Kuma ka kama harshenka da kariya. Wannan ranakun wanda Allah ya so shi yana azumi to ya azumi. Wannan azumi ba ce wajibi ko na ba, amma tun da manzo Allah ya ce ahabbu amal illallah shine wannan ranakun. To ahabbu amal azumi na ciki, zaka iya yi. Ba mu ce wani saboda an samu hadisin wanda wani sun tabbatar manzo Allah wani suka yi kora, to muna sakiya. Zaka yi azumi da wannan karin ya sumu yawmu yaftur yau. To isbat kan wannan hadisin wanda wani suke cewa ya zo a cikin wannan hadisin bai tabbata bari mafi rajin kauli. Shi dai mutum na da damar azumi ranakun zai yi, saboda akwai ruwan da ya tabbata, akwai ruwan da ya kora. Kuma wanda suka koran cewa bai yi azumi baki ɗaya kwanata suna fi gaskiya, saboda manzala mafi yawa a cikin wannan ranakun ƙarshe ma tafiya yake. Wannan ranakun a cikin wannan haka za mafi yawa tafiya yake. To akwai dai kara'in wannan nuna cewa bai yi shi duka ba, shi ranan Arafa ma wani lokaci ma baya gari, dan da hadisi Saubani ya nuna sallama waje ya same shi. To saboda haka jama'a, wani ciyarwa zai yi wannan wata, wani ya so Qur'ani zai yi Qur'ani, wani kuma kiyam layl, wani kuma da daren ya farka zai ringa mai Allah ka tosaya mu, Allah ka yafe mu, Allah ka gafarta mu. To duk wanda Allah Ubangiji ya so, to wannan ranakun kare gafala. Wani na nan jinjirjin, eh an ce gonan ƙarshe ne farci ina surutu, amma daidai da aikin alheri bai yi ba, shi shar ya shuka giba, namima, Shiga gona, shiga aiki ba irin ga kare zalimai. Wannan ba daidai ba ne. Ka tsaya akan akidan fa, ba ibada kawai, ka ringa tsaya duk wanda zai taba jini ka taba shi. Shi ma kariya ne. Duk mutum zalimin da zai taba jinin Allah ka taba shi. Ba a yi shiru akan zalimi ko yi aikin zalunci. A tsaye duk wanda zai ma a wasa da ajini shi ma aikin salanci ne. Allah ya samu dace. A nan muke so mu gaya maku muna da hadaddan a Kano baki ɗaya mun tara kungiyoyin musulunci. Kun sanya Usman bin Affan, alhamdulillah mun yi ƙoƙari an hada motoci a nan da dukiya an kai a Maiduguri. Duk wanda ya ji labarin Maiduguri zai zuba da awaye. Muna bacci a nan. Billahi lazim. Ba yanda za a yi don wanka musulmi na cikin bala'i kana kwanciya ka ga ka samu fita wurin Allah. Suna cikin buƙata. Kuma duk wuraren da aka buɗe ofisa a can mafi yawansa ba musulmi ba ne. Muna gaya wa an ce wani 'yar shi'a ta kwashe mutum dari ko mutum nawa ne tana kula da su. Duk ofisin da aka buɗe ba za ka tayar da su ba musulmi ba ne. Amma muna dawa sunna. Ga ofis da aka zo ka tayar da ofis wani abu ne daban. Menene ahli sunna suke yi? Menene mutane suke yi na al'umma manzo Allah wanda Allah ya ba su dukiya? Karatu ma je a buɗe wuri a koya masu wani ni'ima ne. Amma ka yi mangar ka yi shiru wannan yaran ba san iyayensu ba. A doke su a tafi da su. So nawa kirista sun fito da wannan yaran? Su zo suna ciyar da su kuma za su mai da su kirista. Amma ka doki biyu ka kawo gidanka, iyalanka za su kori yaran ma. Wannan halin da muke ciki kenan, mutuwan zuciya. Sauraka muna so a nan Kano baki ɗaya mun haɗa kai. A nan masallaci mai albarka yana ciki, duk wanda yake da abinci ko yana da kuɗi ko yana da magani, ba ma son summa, ba ma son summa. Duk wanda ya kawo summa zan mani masa. Ka kawo riga mai kyau da kuɗi ko shinkafa. Masallatai mun rarraba masallatai da yawa, za mu ambaci masallatai, amma nan wanda suke zuwa nan a tara insha Allah za mu sanar da limaman. Muna so ne bayan an yi sallah za mu je. Wallahi ana cewa har yanzu sharrin nan duk kawai da aka tafi za a tadda kawai na babu ruwan famfo, ruwan da yana cikin an yi fazinsa, gidajen kuma an rushe, kuma ice ma za a yi inuwa na babu, an ƙone. Kaga ana buƙatar a je a gyara wuraren. Saboda haka duk wanda daga wannan kwanaki goma, wannan kwanaki 10 a yi amfani da shi a ba da sadaka, a tara don mu yi ƙoƙarin mu kai masu. Ba lalle ba mu samu dama kai masu wannan cikin ranaku, amma fito da sadaka a cikin wannan ranaku yana da kyau kafin Allah ya ba mu dama. Na gaya maku karo ne kawo mana summa, wanda ya kawo mana summa ba za mu yi ba. In riga yana da kyau ka goge shi ka kawo mana, kuma kuɗi da abinci shi muka fi so. Na fata an gane. To Allah Ubangiji mun ba da hutu kenan daga yau, mun ba da sati 2. Na fata an gane, sati 2, sati 3, a sati 2 za mu yi, ba za ku ware ni ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.